Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana dalilan da ya sa ƙasarsa ta kai hare-haren soji a ƙasar Iran, inda ya jaddada cewa dole ne a hana ƙasar mallakar makamin nukiliya. Trump ya ce wannan mataki ya zo ne a wani haɗin gwiwa da ƙasar Isra'ila domin kawar da barazanar tsaro da suke zargin Iran na haifarwa a yankin Gabas ta Tsakiya. A cikin wani saƙon bidiyo da ya wallafa, Trump ya bayyana cewa rundunar sojin Amurka ta fara manyan hare-hare a cikin Iran, yana mai cewa manufar wannan farmaki ita ce hana ƙasar ci gaba da ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya. A nasa ɓangaren, ministan tsaron Isra'ila ya bayyana cewa harin wani ɓangare ne na shirin kawar da duk wata barazana da ka iya shafar tsaron ƙasarsu. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren sun shafi wurare masu muhimmanci na soji a Iran, kuma lamarin ya ƙara tayar da hankula a yankin, inda ake fargabar rikicin zai iya faɗaɗa. Wannan mataki na zuwa ne bayan rashin cimma matsaya a tattaunawar nukiliya tsakanin Amurka da kuma Iran, lamarin da ya sa rikicin ya ƙara tsananta. Shin wannan hari zai kawo ƙarshen rikicin ne ko kuwa zai ƙara rura wutar yaƙi a Gabas ta Tsakiya? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a sashen bayyana ra'ayi, wato comment section. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.